Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. ‘Yan uwa, zan yi magana ne dangance da ma'aurata, duk da ni ba mai aure ba ne, har yanzu gwauro nake, lokacina bai yi ba. Amma Allah ya ban wani ɗan kaɗan, ya ba ni sani dangance da zamantakewa ta arme iya gwargwado. Kwanaki ne ake bani labarin wani ma'auraci da shi da matarsa. An ce ma'aikacin nan idan ya tashi daga wurin aiki sai ya kai ƙarfe 1n dare bai isa gida ba, matarsa tana nan tana jiransa. Wataran ma baya kwana gida, wataran kuma sai ƙarfe 2 yake zuwa gida. To ka sani wannan abun da kake yi ba abu ne da zai haifar maka ɗa mai ido ba, ɗa mai ido. Na san ba ma shi kaɗai ba ne, akwai irinsu irinsu da dama. To ka sani wannan kana zaluntar matarka ne, kuma wataƙila matar taka marainiya ce, ba ta da kowa sai kai, kuma wannan zaluntar ta kake. To ka sani duk mai zaluntar maraya za su haɗu su da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su da mai taimakon maraya haka suke haka a cikin aljanna. Tunda ka ga manzo Allah ya ce mai taimakon maraya suna haka, suna haka a cikin gidan aljanna, kai ka san maraya abun taimako ne. Kai ka san idan ka cuci maraya akwai matsala. Idan ka taimake shi, ka dibi muhimmancin haka, idan ka taimake shi kuna haka ku da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin aljanna. To ina da ka zalunce shi, na san sai dai a ce su Fir'auna ne abokanka a cikin jahannama. To don haka maza waɗanda suke musgunawa matansu, wallahi ku gyara, ku gyara. Sannan kuma akwai wani kuskure da wasu mazan suke, ba sa cin abinci wanda matansu suka dafa, ana samu sosai. To ka sani mace abu biyu idan kana mata su ba ta jin daɗinsu, su ne abubuwan da suka fi ɓata ma mata rai. Na farko, mace ta yi girki ka ƙi ci. Na biyu, mace ta yi kwalliya ta ɓata lokaci tana maka kwalliya, ka ga kwalliyar amma ka ƙi cewa wance kwalliyar nan taki ta yi kyau, ka ƙi cewa haka. To ka ga irin wannan abun yakan jawo samun matsaloli a cikin zamantakewa ta arme dandanan. Kuma ko da ba ku jima da yin aure ba, in dai kana wasa da irin waɗannan damammaki, to gaskiya fa komai yakan iya faruwa. Don haka kai da kake kai kusan ƙarfe 1 baka shiga gidanka ba ko baka ci abincin da matarka ta dafa ba, ka sani kana cikin matsala. Ni son ka nake, shi yasa na tunatar da kai. Wannan abun ba abu ba ne mai kyau, ba abu ba ne mai kyau wannan abun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.